One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisai na masu albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. A yau 8 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah na da shekara 1446. Kamar yadda za a gani, insha Allahu za mu tunatar da 'yan uwa game da azumin da yake zuwa gobe Litinin, ranar 9 ga watan Muharram, wanda ake cewa Tasu'a, da kuma jibi Talata ranar 10 ga Muharram, azumin da ake kira Ashura. Tasu'a daga attasi'a ne na tara, Ashura daga al'ashir ne na 10, 9 da 10 ga watan Muharram. Wayannan azumi an san su, ana yin su, sai dai kullum muna magana muna tunatarwa saboda ɗan adam mai mantuwa ne da shagala. Kuma kullum ya zamanto muna kalubalantar wayanda suke ganin wayannan azumi babu su, kuma wasu da suke da aƙidin cewa su musulmai ne. Hasali ma wayannan ranaku guda biyu su a wurin su ranakun baƙin ciki ne da nuna damuwa da sauransu. A wani lokutan ma ana aibanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah. Allah ya sa su gane, Allah ya shirye su. Haka wani azo muka sunna ne, manzon Allah ya yi umarni a yi, kamar da za mu ji hadisai a kai. Haka muna kira ga 'yan uwa mu yi ƙoƙari wurin yin wa'annan azumin muka, matuƙar kina cikin ƙoshin lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, babu wani dalili na shari'a da zai hana ki ko ya hana ka yin wannan azumi. Mu yi ƙoƙari mu yi wannan azumi, mu yi amfani da wannan azumi wurin addu'o'i wa kawunan mu bisa damuwoyi daban-daban da kowa yake da shi. Kowa shi ya san damuwan da yake da shi wurin Allah. Allah mai karɓan addu'a ne, kuma azumi tana daga cikin silar da ake karɓan addu'a. Ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Muna ganin yadda ƙasar mu ta shiga wani halin da kusan bayani akai bai ma yiwuwa, ɓata lokacin ka ne, sai dai kawai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wani dabara sai ga Allah. Hanyar da za mu miƙa ƙoƙon baran mu wurin Allah ya amsa akwai azumi a ciki. Mai amfani da wannan azumi idan mun kai ƙarshe wurin shan ruwa mu sa ƙasar mu cikin addu'a. Wannan irin musibar rayuwa da muke ciki ta ko ta ina, ta ko ta ina, baka fita wannan ba wannan ya shigo, baka fita wannan ba wannan ya shigo. Mu yi tawassuli da wannan azumi da za mu yi, Allah ya yi mana wannan baƙin damuwa da tashin hankali da muke ciki da rashin tsaro. Mu yi amfani da wannan azumin kwana biyu mu roƙi Allah. Mu yi tawassuli da wannan azumin muka mu roƙi Allah kan ƙasar mu da jihohin mu da buƙatun kowanne a ƙashin kansa. Kai wannan azumi ka roƙi Allah biya maka buƙata bayan lada da kake da shi ne yin wannan azumi a matsayin azumi ibada ne a shari'ar musulunci. Wannan azumi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na farko hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ayyi salatu afdal ba'da al-maktuba, a duk salloli wani sallah ne tafi falala ne bayan sallolin farillan nan guda biyar sai wanne? Ana tambayan manzon Allah, qala manzon Allah ce salatu fi jawfil layli, ka tashi tsakiyar dare kai sallar nafila. Babu wani sallar da tafi na farilla daraja da soyuwa wurin Allah kamar sallar nafilan cikin dare. Sannan mutane suna bacci, ka tashi kana sallah. Idan kina neman arziki, in kana neman arziki, tashi cikin dare kai sallah ko ki sallah. Kina neman duk wani biyan buƙata wurin Allah ko kana neman wani biyan buƙata wurin Allah, tashi cikin dare malam kai sallah. Sa goshinka a ƙasa lokacin sujuda ka gaya wa Allah damuwanka. Duk abin da kake nema, ilimi kake nema, ka tashi kai sallah. Yawwa, ka tashi kai sallah. Man talabal ula sahiral layali. Mai ta'alimu ta'alim ɗariƙit ta'alim yake cewa duk wanda yake son ɗaukaka to lalle ne ya tashi cikin dare. Man talabal ula sahiral layali. Ba zai yi kana tabbaci cikin dare ba, kina tabbaci abinki har sallar asuba ki makara, babu tashi cikin dare ki yi kuka, ki yi kuka, ki yi kuka cikin dare, ki ɗaga hannu kina addu'a, kina kuka, kina kuka, ba wanda ya san kina yi sai Allah. Baki wannan ba, baka yi wannan ba, ka ce Allah zai biya maka buƙata, ba zai yi ba. Dole mu rage bacci, mu tashi cikin dare, mu gaya wa Allah damuwanmu, ba kuma dare ɗaya ko dare biyu ko dare uku ba, ka mai da shi rayuwarka, ki mai da shi rayuwarki.
Kar ki ce yau dare kawai ki tashi kin yi addu'a Allah zai amsa miki, gobe da safe shikenan kin bar sallah. Har ki ta yi ne, ki ta yi, ki ta yi har Allah ya san eh da gaske kike yi, sannan ya amsa miki ko ya amsa maka. Allah taimake mu. So manzo Allah ce bayan sallan farilla sai sallan tsakar dare. Qila, aka ce summa a ayyu siyami aflal, a azumi kuma wanne yafi ba'ad Ramadan, bayan azumin Ramadan? An tambayi manzon Allah wani azumi yafi wurin Allah. Qala, manzon Allah ya ce shaharullahi allazi tad'unahu al-muharram, shine azumin da ake yi a cikin watar Allah da kuke kiransa al-muharram. Ashura kenan da Tasu'a ko? Yawwa. Manzon Allah ya ce azumin da Allah ya fi so bayan azumin farilla na Ramadana shine azumin watan Allah da kuke kiransa al-muharram. Ai duk wata na Allah ne, amma me yasa aka jingina aka yi idafan watan Muharram na Allah darajan watan? Amma duk watanni ai na Allah ne. Kaman kai ne ka ce ai wane ɗana ne, a hali ayanka suna da yawa, amma sai ka ce ai Muhammadu ɗana ne, bi ma'ana kayi me? Kayi idafan Muhammadu, ka jingina shi da gare ka saboda soyayyar da kake mai, saboda soyayyar da Allah yake ma wannan wata. Manzon Allah ce shaharul lahi, watan Allah al-muharram. Dan haka ai ƙoƙari ai wannan azumi. Har yanzu hadisi ya tabbata daga Muawiya ibn Abu Sufyan radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna hadha yawmun Ashura, haƙiƙa yawo shine ranar Ashura, walam yaktub alaikum siyamahu, yin azumin sa ba wajibi ba ne. Azumin Ashura ba wajibi ba ne, sunna ce, wanda ya ga zai yi, wanda ba zai yi ba zai yi ba. Wa ana sa'im, manzon Allah ya ce amma ni ina azumi, faman sha'a sama, wanda ya so ya yi azumi, wa man sha'a falifdir, wanda ya so ya sha ruwa abinsa. Tabbas azumin Ashura azumi ne na nafila, wanda ya ga zai yi don neman ladan shi da falalan shi, wanda ba zai ba ba dole ba ne. Kuma nan za ka ga manzo Allah ce goma ga wata, manzo Allah ya azumci 10 ga wata, bai azumci 9 ba, amma ya ce insha Allahu in wani shekara ta zago za mu yi 9, za mu yi 10. Kafin shekaran sai ya rasu. To kaga na 10 ya tabbata yayi umarni kuma ya aikata, amma na 9 yayi umarni amma shi bai samu yayi ba. Bai samu yayi ba. Dan haka dukkan su sunna ne, amma in ɗaya zaka yi azumin ran 10 ya fi ƙarfi tunda shi manzon Allah yayi, amma ran 9 yayi umarnin ayi amma shi bai samu yayi ba. Don haka dan ran 10 ya fi ƙarfi akan ran 9. Ga wanda zai yi ɗaya ya yi ran 10 ya bar ran 9. Wannan shine abin da ya fi ƙarfi bisa abin da ya tabbata a hadisi. Hadisi na gaba na Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce kana yawmu Ashura, ranan Ashura ya kasance yawmu tasumahu Quraish tun fil azal. Quraishawa suna azumtar ranar 10 ga watan Muharram tun kafin zuwan musulunci, fil jahiliya, tun a jahiliya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasumahu, a wancan lokacin ma manzon Allah yana azumtan wannan lokaci tun kafin ya zama annabi ma yana azumtan wannan azumi na 10 ga watan Muharram. Kaga ashe azumin 10 ga watan Muharram Ashura ya riga watan Ramadana, ya riga azumin Ramadan. Falamma qadima al-madinata samahu, ko da sanda manzon Allah ya dawo Madina ya hijira ya ci gaba da yin azumin mene? Azumin 10 ga watan Muharram. Wa amara nasu bi siyamihi, kuma ya umarci mutane da su yi wannan azumi. Falamma furida Ramadan, yayin da aka farlanta Ramadan ya zama farilla, kala ya ce man sha a samu hoto, yanzu shi azumin Ashura bai zama farilla ba, da dole ne suka kallafa wa kansu a jahiliya, ba a musulunci ba. Da musulunci ya zo, Ramadan ya zo, aka farlanta Ramadan, aka ce yanzu Ashura bai zama farilla dole ba. Fa man sha'a samahu, wanda ya so ya yi Ashura, wa man sha'a taraka, wanda ya so ya bari, tun daga Ramadan ya zo, Ramadan shine dole. Wannan hadisi mun tafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan ingancin hadisin. Har yanzu an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qal, hadisi daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, manzon Allah ya zo garin Madina, far'al Yahuda, sai ya ga Yahudawa tasumu Ashura, suna azumin ran 10 ga Muharram kadai. Fakala sai aka ce, fakala sai ya ce ma haza, wani azumi ne wannan suke yi? Kalu suka ce yawmu salih, yawmu salih najallahu fihi Musa, ai wannan rana ne mai kyau gare mu saboda rana ce wanda Allah ya kuɓutar da Annabi Musa wa banu Isra'il, kuma ya kuɓutar da banu Isra'il wanda suka yi imani da Annabi Musa daga sharri me min aduwihim, daga abokin gabansu shine wa? Shine Fir'auna. Ranar 10 ga Muharram Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa daga sharrin Fir'auna, dan haka suke azumtan wannan rana don murna. Fasamahu Musa, Musa yayi wannan azumi. Faqala sallama, sai manzon Allah ya ce ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi cancanta in yi abin da Annabi Musa ya fiye da ku, don haka ni ma zan yi. Fasamahu, manzon Allah ya azumci 10 ga wata yana taya Annabi Musa munnan ran da Allah ya tseratar da shi daga sharrin Fir'auna. Wa amara bi siyamihi, manzon Allah ya umarci ayi wannan azumi.
Na so irin a ce maka ni dan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni dan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.